Sabulun Ibɗali. Eh, wannan shine sabulu na Ibɗali ga wanda yake da matsala ɓangaren kasuwanci. Kasuwancinka baya tafiya yadda kake so. Kullum daga kai asara yau sai a biyo ka bashi nan, ko macen da take neman miji amma mijin ya ƙi fitowa, duk wanda ya fito da an ce ya fito sai ya daina zuwa. Yauwa, ko kuma wanda yake wata rashin lafiya da aka rasa gane kanta, ko wani rauni ko wani ƙurji ko wata rashin lafiya da za a ce duk shekara sai ka yi ta, ko kuma wani naka yana kwance rigirigi an rasa gane abin da ke damun shi, matsaloli, ko wanda ke yawan mafarkai, munanan mafarkai da za ka rasa gane kansu, ko kuma tsayawa al'amura, ko kuma ka samu kuɗi sai su lalace su taɓarɓare, ba ka canja komai ba, ka ci ba ka sha ba, sai ka nemi dukiyarka ka rasa, ko wanda ke yawan yin asarori a kasuwanci ko yawan gyare-gyare a mota ko matsaloli na cikin gida da sauransu. Wannan sabulu ne wanda yake yana magance duk wata matsala darajar Manzon Allah cikin sauƙi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Eh, sai ka yi sharing ɗin wannan bidiyo a group group ɗinku na WhatsApp ko kuma Facebook, saboda yadda ka gani ka amfana, su ma jama'ar Annabi su ma su gani su amfana. To muna godiya sosai sosai. Wannan sabulu ne na Ibɗali. In dai ka yi wanka da shi sau ɗaya, shi kanshi soson da ka yi wankan da shi za ka ga yadda zai koma. Eh, he ka yi wankan za ka ba da labarin yadda soson na zai koma. Wanka na biyu haka, wanka na uku, ana yin aiki da shi ne sau uku. Eh, daga sau uku kuma abin da ya sawwaƙa. Wannan sabulu ne mai matuƙar ƙarfi da tasiri. Za ku ga mun ɗauki wajen wata da watanni ba mu yi muku bayani kan wannan sabulu ba. To kun san komai yana da nashi muhallin. Eh, wannan sabulu ne kamar da na yi bayani. Idan kana yin kasuwanci, kana yin wata sana'a ko aikin gwamnati, amma shekara da shekaru, wata da watanni babu ci gaba a lamuranka. Eh, za ka ga rayuwarka babu ci gaba. Kullum a tsaye kake guri ɗaya. Abin da ka samu jiya shi ka samu yau. Yau basussuka sun yi ma yawa a kasuwancinka, ba riba ba wannan, sai ka samu kuɗi su lalace, ko rashin lafiya da za a rasa gane kanta, ko macen da ake so ta yi aure amma mijin ya ƙi fitowa, ko macen da take so ta samu farin jini da muhibba da kwarjini. Eh, wannan asiri ne, sabulu ne wanda kai za ka iya yin aiki da shi. Haka ke ma da kike kallon wannan bidiyon, ke ma za ki iya yin aiki da shi. Kuma duk yadda kake ganin kaman kai ba ka buƙatar wani sauyi a rayuwarka, ka daure ka mallaki wannan sabulun, sai ka yi amfani da shi za ka gane cewa a baya kana cikin matsala. Wannan sabulu ne wanda kamar yadda ake cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka, to ka daure ka aiki da wannan sabulu. Muna aika shi gari gari, ƙasa ƙasa, ga mai buƙata sai ku kira mu ko ku yi mana magana ta WhatsApp.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.